Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim. Kamar yadda kuka sani, saboda yanayin aiki da hidindimu na sallah, shi yasa yau ban fito a bidiyo ba. To, darasin yau abin da zan nuna muku, yadda za ka yi downloading duk wani abu da ka taɓa sakawa a cikin Facebook. Idan ka buɗe Facebook ɗinka shekara 20 ma baya, duk da na san bai kai shekara 20 ba, misali shekara 13, 12 baya, duk za ka iya ɗauko waɗannan abubuwan da ka saka, daga post ɗinka har message ɗin da ka tura da duk abin da ka tura a cikin Facebook, za ka iya downloading ɗinsa ba tare da ka sha wahala ba. Saboda wani lokacin zaka kana neman wani abu mai mahimmanci ko saƙo da ka taɓa tura wani, amma saboda rashin baka sanya zaka nemo shi ba, sai ka haƙura. To, wannan darasin na zai nuna maka yadda zaka ɗauko duk abin da ka taɓa sakawa a Facebook ba tare da ka ɓata kanka lokaci ba. Ya za mu? Sai mu zo sai mu shiga cikin Facebook kamar haka. Kana shiga cikin Facebook, sai ka zo wannan gurin layukan nan guda uku, sai ka danna akai. Kana dannawa, sai ka yiwo ƙasa, ga guri nan da aka rubuta settings. In ga haka, sai ka zo sai ka danna akan nan settings. Kana danna akan settings, sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa, to a hankali, kun ga me? Ga guri da aka rubuta "Download your information", "Download a copy of your information, keep or transfer to another service". Za ka iya ɗauko duk abubuwan da ka taɓa sakawa a Facebook don ka ajiye ko kuma ka tura su a wani service ɗin, kamar misali ko Twitter ko wani abu haka. Za ka iya tura su ko wani abin da ya daban da ya danganci social media, ko kuma ka ajiye su a cikin flash ko wani abu. To, sai ka danna akan nan "Download your information". Kana dannawa a kai, zai buɗe maka haka. Yana buɗe maka haka, zai nuno maka kamar haka. To, me kake so ka yi downloading? Zai maka downloading post, zai maka downloading hotuna da bidiyo, zai maka downloading comment, zai maka downloading likes da reaction, zai maka downloading abokanai, zai maka stories, follow and followers, mutanen da suke binka da wanda kake bi. Idan misali wani daga cikin nan baka so, ko profile information ko wani abu, zaka iya zuwa ka cire shi a nan gurin. Eh, bana son banda wannan, bana son banda wannan, misali bana son banda wannan. Amma kamar yadda na faɗa, zan nuna muku yadda zaka ci downloading komai. Sai ka danna akan nan kowanne, sai ka danna, ya danganta da ra'ayinka da abin da kake so. Misali, ni kawai komai ina so ne downloading. Kun gani me? Kun gani data range, aka ce all of my data, sai ka bar shi a nan gurin. Format HTML, quality is high. Idan ya maka yawa nauyin sa, zaka iya bar shi a medium, ko kuma idan ya zai yi nauyi, idan ka bar shi a high, ya danganta da menene a cikin Facebook ɗinka. Amma idan kana son ya fita clear, ka ga abubuwan da suke ciki, kawai sai ka zo sai ka danna akan nan create file. Kana danna akan create file, sai ka jira. Kun gani? Kana jira, sai ya saka maka me? Kun ga nan gurin me aka rubuta? Aka ce "A copy of your information is being created. Your copy may contain more than one file." Ma'ana abin da kake downloading zai iya containing sama da abu ɗaya, depending on how much information your request contains. Will let you know when your copy is complete so you can download it to your preferred device. Wannan kun ga a yanda na rubuta, kun ga pending. Sai ka dawo zuwa gobe, za su faɗa maka eh, za ka yi downloading. Za ka ga guri da aka rubuta download a nan gurin. Yanzu suna ma har haɗa maka komanka ne zuwa gobe. Yana ɗan ɗaukan lokaci. Kamar yadda kaga pending ɗin nan, zaka ga ya nuna maka ya baka damar downloading. Yanzu pending ne, suna processing, suna har haɗa kayayyakin. To, idan ka shigo zuwa gobe, za ka ga guri ya rubuta maka download, sai ka yi downloading, sai ka ajiye akan wayarka. Gama yi, za su turo maka sako ta email ɗinka su ce to, abin nan da ka buƙaci kan cewa za ka yi downloading gaba ɗaya datar ka, lokacin downloading yayi. Za ka ga downloading ɗin yana nuna maka a nan daidai nan gurin, kai downloading datar ka gaba ɗaya. Ma'ana duk abin da yake kan Facebook da ka taɓa ajiyewa zai yi maka downloading, ka ajiye shi akan wayarka ko a wani abu da ka ga dama. Ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren ne kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.